عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب، كلا هدينا، ونوحا هدينا من قبل، ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون، وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس، كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا، وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم، واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, da ya kawo mu wannan lokaci na wato na duba wato a littafin Allah da ƙoƙarin wato fahimtar saƙon da ke ciki, a musamman ma saboda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya nuna cewa ya ce wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wa zakkir fa inna dhikra, ya ce kuma ka tunatar domin tunatarwa tanfa'ul mu'minin, tunatarwa na amfanar da mu'minai. An gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tunatar domin tunatarwa za ta yi amfani ga muminai. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ma kharaja min baitihi yatlubu ilman illa sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, illa sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Mutum ba zai fito daga gidansa ba ya taho don neman ilimin sanin addininsa ko sanin Allah ko sanin yadda zai bauta masa ko yadda zai yi ibadoji, face sai an sauwaƙe mishi hanyar zuwa aljanna. To saboda haka wannan yana nuna kenan duk wanda ya kama hanya ya je masallaci ba don komai ba sai don ya ji abin da Allah ya ce, a karanta Ƙur'ani a yi bayani, ya ji abin da Allah ya ce kuma ya kiyaye, to wannan ya samu babban rabo ko zai samu babban rabo kenan, ko kuma yana da wato sa'a kenan, domin alkawari bai canzawa, kamar da Annabi ya faɗa cewa Allah zai sauƙe mai gidan aljanna, to lalle haka ne.
Saboda haka muna gode ma Allah Maɗaukin Sarki da ya ba mu dama muka yi tattaki ko muka yi tafiya, muka taso daga wani waje muka zo ɗakin Allah muka taru, ba don komai ba sai don mu ji abin da Allah ya ce a littafinsa kamar yadda ake karanto mana, don mu fahimci saƙon mu yi aiki da shi. Saboda haka muna fatan Allah Maɗaukin Sarki ya ba mu dukkan alkhairan da ke cikin wannan wato hidima. Allah Subhanahu wa ta'ala told us that we should remind ourselves, our brothers, that truly a reminder will benefit the true believers. If you remind someone of a verse or verses of the glorious Quran, explain their meanings to the people you are discussing with or you are addressing about to know the content of the Quran or the message therein, Allah Subhanahu wa ta'ala will reward you for that and you will benefit the true believers. Among the listeners, true believers will benefit from what you are telling them or what you are discussing with them about the tafsir of the verses of the glorious Quran. And also the Prophet ﷺ told us that whoever moves from his house to somewhere else looking for knowledge, Allah subhanahu wa ta'ala will ease his way to paradise, will make him be on the right direction to the extent that at the end he will enjoy the bliss or the blissful life of paradise. So we thank God, we thank Allah subhanahu wa ta'ala for making us to be among the ones that are among the listeners or those that are witnessing the discussion about the meaning of certain verses or the entire Quran. Idan ba mu manta ba, Allah ya ce su waɗanda suka dage suka jajirce ba su juya da baya ba, wanda suka dogara da Allah a karatun baya suka ce sun dogara da Allah ɗin nan, hasbunallahu wa ni'mal wakil ɗin nan, Allah ce fanqalabu bi ni'mati min Allah wa fadlin lam yamsasum su wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim. Allah ya ce lalle sun koma da ni'imomi da kuma falala daga Ubangiji, sannan kuma wani abu na cutarwa bai same su ba, ba a yi galaba ko nasara a kansu ba, ba a musu komai ban rinjaye ko kuma a balma su suka samu nasara. Ubangiji ma abocin falala ne mai girma, shi yasa ba ya ba su dacewa. To sai ce inna ma zalikum shaytanu, wanda ke yi musu yekuwa ke ƙoƙarin rudar da su shaiɗan ne, yukhawifu awliya'ahu, wanda yake tsoratar da majibintansa ko masoyansa, yake tsoratar da su akan kada su fita tare da manzon Allah ko kasa raka annabi ko kasa taimakawa annabi, domin za su yi asarar dukiya kuma su rasa rayuwarsu. Saboda haka ku ji tsoro. Kuma yake ce musu in suka je za su haɗu da runduna masu yawa wanda sun fi ƙarfinsu. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce to fala takhafuhum, kada ku ji tsoronsu, wa khafuni in kuntum mu'minina, ku ji tsorona ni Ubangiji in ku masu imani ne, amma su ka ku ji tsoronsu. Do not be afraid of them, those that are deceiving you, trying to confuse you, not to join the Messenger sallallahu alaihi wasallam, not to support the Messenger of Allah, telling you that people gathered for you and they are in multiples and that you can't withstand them, their strength.
Allah told us that it is the Satan who wanted to confuse you, who wanted to misguide you. So don't allow yourselves to be misguided. And do not fear them, but fear me, Allah. That is, fear Allah. In kuntum mu'minina, if you are true believers. Submit yourselves to Allah, surrender yourselves to Him, obey Him steadfastly, so that at the end you will reap the reward. You will benefit from the pleasure of Allah subhanahu wa ta'ala, because Allah subhanahu wa ta'ala will be pleased with you. So that is why they were able to withstand the challenge, and inshallah, by Allah's leave, they emerged successful. To bayan wannan sai Allah ya ce, wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
Allah madaukakin sarki ya ce wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, ko? Ya ce kada waɗanda suke gaggawa na fadawa kafirci ko yin ridda su dame ka. Kada ka yi bakin ciki saboda wani ya yi ridda ya ce shi ya bar addinin Allah. Shi kaɗai wuta za ta babbaka ran kiyama, ba ruwanka. Don't worry yourselves about those who used to reject faith or to turn their back upon the teachings of the Messenger sallallahu alaihi wasallam or run away from the true faith. Don't worry yourselves about them. Allah subhanahu wa ta'ala will punish the only one that deserves punishment. So in the hereafter, Allah will not ask you of them. Allah subhanahu wa ta'ala will question them and He will give them what they deserve of retribution. Don't worry yourselves at all. Kar ku damu kanku. So you, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don't worry yourself. If someone says he won't join you, allow him to go. Or don't bother yourselves about his running away. Allah subhanahu wa ta'ala is there to help you. And the strength belongs to Allah subhanahu wa ta'ala, and success belongs to Him. Saboda haka Allah madaukin sarki ya ce innahum lan yadurrullaha shay'a, su waɗanda za su bar musulunci ko kuma su yi ridda ba za su cutar da Allah da komai ba. Barin su musulunci bai ragan Allah da komai. Kamar yadda ya ce law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce a cikin hadisul qudusi, da na farkonku da na ƙarshenku, insakum wa jinnakum, da aljanunku da mutanenku, za su kasance ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, zukatansu su zamanto kamar na wanda ya fi fajirci, ya fi kafirci daga cikinku. Ya ce wannan ba zai rage mun komai cikin mulki na ba, ba zai tauye mun komai a cikin mulki na ba, ba zai rage mun iko na ko ƙarfi na ba.
If all of you would turn back from the truth and run away and reject faith, if each and every one of you will reject faith, your rejection of that faith will not cause any harm to Allah subhanahu wa ta'ala or will not ruin any of His power or authority. Allah subhanahu wa ta'ala will not lack anything in His control of the universe or in His power of doing things. Nothing will be reduced. And in fact, Allah subhanahu wa ta'ala is the owner of all, is the secret of a successful life. So, your running away will not be a problem. You are the one to end up as losers. So, you are at loss at the end. Innahum lan yadurrullaha shay'a. They will not do any harm to Allah or the least harm to Him. Ba za su iya cutar da Allah da komai ban ji Allah. Ko sun bar musulunci, ba abin da zai ragu daga ci gaban mulki na Allah. Ba za su iya rage mashi komai na ikonsa ba. Yuridullahu alla yaj'ala lahum hazzan fil akhirah. Tayu ma kawai Allah yana nufin ba zai ba su lada bane a lahira, ba su da rabo ne a lahira kawai. Wato wannan yana ma tabbatar da cewa lalle ba su da rabo ne a lahira. Da su masu rabo ne, da ba za su yi wannan ba, ba za su yi kwatankwata cewa za su yi ridda ba. Amma tun da suka ce har za su yi ridda su bar addinin, to ba su da rabo a lahira. Walahum azabun azim. Ba wai ba su da rabo kawai ba ma, suna kuma da azaba a maimakon rabon. Maimakon ni'ima ta aljanna za su samu azaba, wato za a azabtar da su. There is a punishment waiting for them instead of mercy of Allah or the pleasure of paradise. Those who used to reject faith, to run away, who used to turn out to become rebellious and even devious to you people, Allah subhanahu wa ta'ala will not welcome them in paradise. Instead of that, they will go to hell. Saboda haka shi yasa ya ce walahum azabun azim. They have a great penalty, punishment waiting for them of the raging fire. Ran kiyama Allah ya yi tattalin azaba mai girma da zai musu, ko kuma gwale-gwale wanda zai musu, wanda ba su imani ba, ko kuma wanda suka yi ridda bayan sun yi imani kuma suka dawo suka juya baya, ko kuma suka yi wa manzo tawaye, ko kuma Allah da kansa. To waɗannan ran kiyama za su samu matsala. Saboda haka innal ladhina ishtaraw al-kufra bil imani.
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Tabbas waɗanda suke siyan kafirci da imani, suke maye gurbin kafirci da maye gurbin imani da kafirci, su ba da imani su karɓi kafirci, ko kuma su ajiye imani su kama kafirci, ko su daina imani su dawo su yi kafirci, su yadda da Allah da manzo su dawo su yadda da ɗagutu ko su yadda da wani Allah. Lan yadurrullaha shay'a, ba fa za su iya cutar da Allah da komai ba. Walahum azabun alim, kuma su suna da azaba mai raɗaɗi. Kun ga a ci an ce mai girma, nan kuma an ce mai raɗaɗi. They have irritating punishment, a painful punishment.
Those who used to reject faith, who used to exchange faith with unbelief, Allah subhanahu wa ta'ala told us that they can't do any harm to him. In fact, they are ruining their own lives because at the end there is a torment of raging fire waiting for them. So because of that, don't allow your mind to try such a thing. It's a serious problem that will lead you to hellfire. Saboda haka kada ku yadda ku kwatanta harka irin wannan, wato canjin imani da rashin imani, kar ku yadda da wannan. Duk wani hali da mutum zai shiga a duniya, to ya san cewa wannan musulunci da aka ba shi shine kyautan da ya fi komai. Allah ya riga ya baka komai tun da ya baka musulunci. Tun da ya yadda ka zama musulmi, ya riga ya gama komai, ya gama maka komai. Domin idan ba ka zama musulmi ba, babu yadda za ka yi ka shiga aljanna, kuma babu yadda za ka yi ka kuɓuta daga shiga wuta. You can't escape the trouble of the raging fire if you are not, or if you don't embrace the true faith, the faith of all the messengers of Allah, that is faith of submission to the will of Allah, that is Al-Islam. If you don't accept it, you won't enter paradise anyway. So that shows that the greatest gift one can get in life is being or becoming a Muslim. So God has given you everything for allowing you to practice the true faith or to embrace the true faith, the faith of submission to His will. Allah ya gama maka komai tun da ya yadda ka yi imani na gaskiya, ya yadda ka miƙa wuya zuwa gare shi, ai ya gama maka komai. Domin me? Baka cikin 'yan jahannama. Sai Allah ya ci gaba da cewa wala yahsabanna alladhina kafaru.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم، إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
Allah madaukakin sarki ya ce, wato ya ce a wannan ayar, ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul lahum, kada waɗan khairul li anfusihim, kada waɗanda suka kafirta su ji cewa jinkirin da muka yi ba mu halaka su ba, da kuma buɗi da muka ƙara musu na samun abin duniya, cewa alheri ne ga kawunansu. Inna ma numli lahum liyazdadu ithma, mun ba su wannan dama ne kawai don su ƙara aikata zunubai, domin su cancanci azaba mai girma. Walahum azabun muhin, saboda haka suna da azaba ta wulaƙanci tana jiransu. Suna da azaba mai jiransu mai tsanani kenan, azaba mai tsanani. There is a serious punishment waiting for them and a penalty for their commitments, for their action of vices. Allah subhanahu wa ta'ala told us that they shouldn't think that, or they shouldn't assume that the opportunity given to them is a chance For them to enjoy themselves, or it will be a good thing for them. Allah subhanahu wa ta'ala does that. He says, "I only allow them to continue or allow their lives to persist and give them or open some chances of favors for them so that they commit more offenses. And at the end, they face a double punishment. And Allah subhanahu wa ta'ala will reject them in the hellfire at the end." So people should know that if, for example, you are doing something wrong or you are among the wrongdoers, but you are still getting things well going, particularly about your life, you are enjoying or you are getting means of enjoyment, don't think that that is good for you, because that is telling you that you have nothing stored for you in the hereafter. That at the end you will be in fire. You go to hell. Da haka mutum ya gane cewa idan mutum yana tsiya sai kuma yake samun sauƙi ko ni'ima, ko kuma aka jinkirta mishi, aka ƙyale shi, ba a taɓa shi ba, to ba yana nufin Allah ya manta da shi ba ne ko kuma ya samu alheri ne ba, a shari ne, don a ƙarshe za a yi masa azaba saboda wannan. Allah ya ce to mun yi musu wannan ne, innama numli lahum liyazdadu ithma, don su ƙara yin sabo, walahum azabun muhin, kuma su suna da azaba wanda take ta wulakanci ko kuma mai tsanani, azaba mai tsanantawa, mai sa mutum ya ce wayo Allah. Kowaye kowaye mutum idan aka sa shi a wutar jahannama sai ya ce wayo Allah, sai ya ce rabbirji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarak, ko kuma sai ya ce, wato sai ya ce ya wa nadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, sai ya ce, sai ya shiga.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Wato in ya ji zafi ko azaba zai shiga cikin masu cewa ya Maliku, ya shugaban masu tsaron wuta, ka roƙa mana Ubangiji ya kashe mu mu huta da bala'in jahannaman nan, ya ishe mu, mu wannan damuwa ta ishe mu, zafin nan ya isa haka, muna so ka roƙa mana Allah ya kashe mu mu huta saboda wannan bala'i. Sai a ce ku masu ci gaba da zama ne a cikinta, ba za ku mutu ba ai, tunda Allah ya ce la ya mutu fiha wala yahya, ba zai mutu a ciki ba kuma ba zai rayu ba. He won't die and he won't live in it with any means and source of enjoyment. He won't enjoy anything at all and he will not die. He will continue to be in trouble of punishment. Saboda haka sai ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah madaukin sarki ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi. Allah will never allow the faithfuls or to the true believers to be or to remain where they are without testing them.
In order to remove the bad from the good, or to purify them from the dirt that is attached in their minds, or to remove the hypocrites from the true believers. حتى يميز الخبيث من الطيب. حتى يميز الخبيث من الطيب. Until he removed the bad from the good, or he purified the good so that it won't continue in attachment with the bad, or it won't remain at the same place with the bad. So the meaning is to purify their minds, or the minds of the true believers, so that they won't be allowed to continue with contamination in their belief. They will rather be purified so that their minds will consist of a true faith only. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُطْلِعَكُمْ عَلَى الْغَيْبِ. Kuma Allah shi bayan ba zai bar mumine su ci gaba da zama a halin da suke ciki ba, sai ya yi tankaɗe da rairaya, sai ya kakkaɓe mara kyau daga jikin mai kyau, ko ya cire datti, ya cire musu ƙazanta daga zukatansu, ko ya cire munafukai daga cikin masu imani, ko ya tabbatar da cewa imani ne tsantsa, babu wata dauɗa a tare da su, a tare da imanin nasu. Sannan sai ce wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaibi. Kuma shi Allah ba zai sanar da ku abin da yake ɓoye ba, domin wannan sha'ani ne nasa, ya bar wa kansa sani. Ba ku san da za ku mutu ba, sannan bayan haka ba ku taɓa ganin shi kanshi ba, bayan haka kuma ranku da ke jikin kuma ba ku san inda yake ba, ku taɓa kuma ganin irinsa ba. Saboda haka yana daga cikin ababen da Allah ya ɓoye bai bari kun gani ba, kuma ba ku san yadda suke ba. Haka wuta da aljanna ma ba duk ba ku gansu ba, kuna dai jin labarinsu, ba ku taɓa ganin jahannama ba ido da ido. Haka kuma aljanna ba ku taɓa ganin ta ido da ido ba. Irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine wanda za a ce an taɓa tafiya da shi, an shigar da shi cikin aljanna a lokacin Isra'i da Miraj, ko kuma shi ya taɓa ganin aljanna yadda take. Amma an ba irin su ba, Musa dai mai ta jin labari da kwatancen misalan da ake mana na ni'imomin. Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha'u. Sai dai Allah yana zaɓen wanda ya so cikin manzanni ya sanar da shi abin da bai sanar da ku ba, kamar yadda ya zaɓa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi wasu abubuwa da bai sanar da mu ba, haka kuma sauran annabawa. Don haka fa'aminu billahi wa rusulihi. Da haka dan ya zo yana ba ku labarin Allah da ba ku taɓa ganinsa ba, to dama ba lalle ne sai kun gan shi ba. Ko ya zo yana ba ku labarin wasu abubuwa da ku ba ku taɓa jin su ba sai a wajen shi, to shi Allah ya ga dama ya fara sanar da shi wannan ilimin, ku bai sanar da ku ba, tunda dama gaibu ne, sai wanda ya zaɓa yake sanar da shi. To shi ya fara zaɓa ya bashi wannan ilimi, sannan ku kuma kuka ji daga gare shi, ko kuma abin da bai karantar da ku ba kuma ba za ku sani ba. Fa aminu billahi wa rusulihi. Da haka ku yi imani da Allah da manzansa. So believe in Allah and His messenger, because He used to choose from among His messengers whom He wills. He used to choose the way He chooses Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas.
الله يصطفي من الملائكة الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن
Rusulan wa min an-nas.
Allah yana zaɓa daga cikin mutane, yana zaɓa daga cikin mala'iku, yana zaɓen manzanni wanda ya fifita su da saƙo, kuma yana zaɓa daga cikin mutane. A cikin manzanni ya zaɓi mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam, shi yake aikawa da saƙo zuwa ga annabawa. A cikin mutane kuma ya zaɓi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya zaɓe shi a matsayin annabin ƙarshe, al-Mustafa, ko kuma ya zaɓi annabawa akan sauran mutane su zama su ne masu isar da saƙonsa. Na ƙarshensu kuma shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fa'aminu billahi wa rusulihi, saboda haka ku yi imani da Allah da manzansa, ku yadda da Allah da kuma saƙon da manzanni suka zo da shi, musamman ma annabin ƙarshe, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Believe in Allah and the message brought from him by his messengers, and particularly the seal of them, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, or the last of them. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Allah maɗauki sarki ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Muhammad bai zama baban kowa daga cikin mazajen ku ba, walakin Rasulullahi, sai da shi manzon Allah ne, wa khataman nabiyyin, kuma cikamakin annabawa, wato na ƙarshen su, wanda daga shi babu wani wanda zai sake zuwa, shine na ƙarshe. Muhammad is not the father of any man among you, walakin Rasulullah, but he is a messenger of Allah or an apostle from Allah. Wa khataman nabiyyin, and the seal of them or the last of the messengers. He came last of them, as last of them. So no one will come as a messenger after Muhammad or after the advent of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So believe in Allah and also in his messengers, because they came with the same message. All the messengers of Allah came inviting people towards worshiping of God as a single entity or Allah as one Lord. Dukkansu annabawa sun zo sun kira mutane ne cewa a bauta wa Allah shi kadai, kada a haɗa shi da wani. They should not attribute partnership in his worship. They shouldn't worship him in attachment with something else. They should purify the faith for his sake. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Ka gani, Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Ba umarce su ba sai dai su bauta ma Allah suna masu tsarkake addini gare shi, wato su bauta mai shi kadai kenan. They were commanded to worship Allah alone, to purify religion for his sake. Hunafa'a, su bi miƙaƙƙiyar hanya, to follow the straight path, uncrooked one. Wa yuqimu salata wa yutu zakata, kuma su ba da su tsaye da sallah, su ba da zakka. And they should offer the prayers and give out the zakat or the alms or the poor due. And that is the straight religion of Allah. Wannan shine addinin gaskiya na Allah, zaɓaɓɓe, miƙaƙƙen addini, tsayayyen addini. Shine me? Shine addinin Musulunci. Shine Allah ce fa'aminu billahi wa rusulihi. Da haka ku yi imani da Allah da manzanninsa, tun da gashi manzannin sun zo da sako iri ɗaya ne. Saƙon kuma shine Suna kiran mutane a bauta ma Allah, mukhlisina lahu din, ana masu tsarkake addini gare shi. Wa in tu'minu wa tattaqu, Allah ya ce to idan kuka yi imani kuma kuka ji tsoron Allah, if you have true faith and fear Allah sincerely, falakum ajrun azim, you will have or you will receive a reward, and that will be a great reward in the hereafter, because Allah subhanahu wa ta'ala will make you be among the inhabitants of paradise. Imam Shafi'i says that whenever you saw Ajrun Azim in the glorious Quran, it's simply telling you that you will be given paradise. No reward in the hereafter that is greater than paradise or will be greater than paradise. Idan ka ji an ce za a baka sakamako mai girma, ji Imam Shafi'i ya ce to sakamako mai girma na aljanna ne kawai. In ka ji an ce ajrun azim, to aljanna ake nufi kawai. Wato ma'ana aljanna ce za a baka, dan ba wani abu mai girma a kiyama na sakamako da za a ba mutum kamar a shigar da shi aljanna. Shine girmama wanda za a maka da yafi komai. Sai dai ni'ima da jin daɗin da yafi wannan kuma shine ganin Ubangiji ido da ido. A ce mutum ya ga Allah, to shi kuma ya fi wannan. Ganin Allah wanda duk duniya yanzu ba wanda ya taɓa ganin shi, duk rigiman da ake ta yi nan ba wanda ya gan shi. Turan kiyama idan aka gama hisabi aka je aljanna, yan aljanna za a cire musu abin da ya hana su ganin Allah, sai mu gan shi. Allah ya sa mu cikin su. Idan suka gan shi, Allah ya sa mu cikin su, za su ga cewa ma'utu shay'an ahabba ilaihim min an-nazar ila rabbihim. Ba a ba su wani abu da ya suka fi so ba kaman wannan ganin Allah ya fi komai. Za su ji cewa ya fi komai da komai na cikin aljannan ma ganin ubangijin kawai. A ce wannan shine ubangijinmu dama, shi ba mutum bane, ba aljan bane, ba mala'ika bane, ba zaki ko kura ko damusa bace, shi ba giwa bane. A'a, a shi haka yake dama. Za a ga kamanninsa ya fi komai kyau, ba abin ya fi komai da komai, ya fi komai ban sha'awa, ya fi komai kyau. Saboda haka su bayi za su ce su ba su taɓa jin daɗi kamar wannan ganin Ubangiji da suka yi ba. Allah ya sa mu cikinsu. Saboda haka wa in tuminu wa tattaqu, idan kuka yi imani kuka ji tsoron Allah, falakum ajrun azim. Tsoron kiyama ɗin nan fa in aka gama sakamako za a ba ku sakamako mai girma, za a ba ku lada mai girma. Kuma lada mai girman nan shine kamar da muka faɗa, ba za a shigar da ku aljanna. Duk wanda ya shiga aljanna ko zai ga Ubangiji. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadli.
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير.
Allah maɗaukakin sarki sai ya ci gaba da cewa wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairan lahum. Kada waɗanda suke rowa da abin da Allah ya ba su na falala ko na arziki ko dukiya su zaci cewa wannan alheri ne gare su. Bal huwa sharrun lahum. Ay la yahsabanna al-bakhilu Anna jam'ahu al-mala yanfa'uhu bal huwa mudarratun alayhi, yani fi dinihi wa yawm al-qiyama aw wa dunyahu, cewa kada waɗanda Allah ya ba su arziki su daina, wato su dinga rowa, ba sa fitar da zakka ko kuma ba sa yin alkhairi da dukiyarsu, ɗauki cewa wannan alheri ne gare su. Ya ce shari ne kawai, domin ba zai musu wani amfani ba wannan abun a cikin addini, sannan kuma ko a duniyar amfanin zai zama kaɗan ne. Kuma Allah ya ce ran kiyama za a azabtar da su. Saboda ran kiyama za a yi azaba mai raɗaɗi mai tsanani ga wanda aka ba shi dukiya kuma bai fitar da zakka ko kuma bai taimakawa. Saboda Allah ya ce sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama, za a ɗaura musu ko a rataya musu abin da suka yi rowa da shi ranar kiyama, za a mai da shi kamar maciji a rataya musu a wuya ya dinga harbinsu. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man atahu Allahu malan falam yu'addi zakatahu muthila lahu shuja'a aqra lahu zabibatan. Yace duk wanda aka bashi dukiya sai ya zo yana rowa, baya zakka ko kuma baya alkhairi, to za a mai da dukiyan ta koma macijiya, ta koma macijiya da rassa da harussa guda biyu wanda ta dinga harbi da su ko kuma tana tsatta da su, tana wato fusga da shi, fusgarsa da su. Wato ma'ana duk wanda Allah ya bashi dukiya to ana so ya dinga fitar da zakka, sannan kuma ya dinga yin alkhairi a ciki. In ba haka baran kiyama zai shiga cikin masu asara, wato ma'ana Allah zai yi fushi da shi, kuma sannan wannan abu zai zama masa abin da zai dinga azabtar, za a dinga azabtar da shi da shi. Sai Allah ya ce walillahi mirathu samawati wal ard. To ai yanda al'amari yake, da kai da abin da ka mallaka ma'adin na Allah ne, don shi ne mai gadon komai da ke cikin sammai da kasai, tunda shi kaɗai ne ba zai mutu ba. Kullu shay'in halikun illa wajha.
Kullu shay'in halikun illa wajha.
Na'am.
Lahul hukmu wa ilayhi turja'un.
Kullu shay'in halikun illa wajha. Everything will be destroyed or perish except Allah subhanahu wa ta'ala, except Him alone. So, He is the real owner of everything. That is why He says at the end, Walillahi mirathu samawati wal ard. Allah is the real inheritor. He is the only one to inherit everything that you are acquainting. All those things you are acquainting or what you have acquainted belongs to Him. So He is the only one to be your successor. He will remain after you are dead. Allah will still continue. Allah will continue even after you. And his life is an immortal life. He will never die. Allah will not die, will not perish. And nothing can destroy Allah. So for that, you should instead surrender yourselves to Allah subhanahu wa ta'ala by giving out from what He has given you, however little it might happen to be. Make sure that you are giving for the sake of Allah, or be giving out the poor due, Or the alms or the zakah if you are in position to do that. Because Allah subhanahu wa ta'ala will question you in the hereafter. Da haka idan kana da arziki, ka dinga fitar da zakka. In kuma babu dukiya sosai, ka dinga yin alkhairi a cikin abin da kake da shi, komai kankantan shi, domin ranar kiyama ka zamanto baka samu damuwa ba, tunda Allah ya ce shine mamallakin komai da komai. Wallahu bima ta'maluna khabir. Kuma Allah mai ba da labari ne game da abin da kuke aikatawa. Wato ya san abin da kuke yi kuma zai saka muku. Shine ma'anar magana. Allah ya san abin da kowa yake yi kuma zai saka ma kowa gwargwadon aikin kowa. Idan mutum ya alkhairi, zai ga alkhairi. Idan mutum ya yi sharri ne kuma, zai ga sakamakon abin da ya aikata na sharri, wato za a azabtar da shi da abin da ya yi. To saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki yana jan hankalinmu don kada mu zama marowata. We shouldn't be stingy in life. Allah subhanahu wa ta'ala is drawing our attention, at the same time warning us from falling into the trap of the Satan, who used to make people running away from the goodness of giving charity, or the compulsory one even, that is the zakah, or assisting others. Cycling them with poverty closer to their eyes, making them to assume that once they give out, they will turn out to become poor people instead of rich. That is Satan, making you to fear. Instilling fear in your minds is the shaitan, the devil. Shaitan ne yake sa maka tsoro a zuciya, yake sawa ka dinga gani kamar zaka talauci. Kuma zakkan nan, abin da mutum ya mallaka na dukiya, an ce ya kasa a kashi 40 ya bada ɗaya, shine na Allah da ake so ka ba bayinsa. Amma kashi 39 duk wannan an ban maka shi, ya zamanto garaɓasa. You are allowed to enjoy 39 out of 40, to give only one for the sake of Allah, or 2.5% of 100. You give only 2.5. Ko ka ba da 1 over 40, ko ka ba da 2.5 of 100. Ka ba da kashi 2.5 cikin 100, ko ka ba da 1 cikin 40. Duk sauran ka je ka ci gaba da amfani da shi. Idan mutum na da miliyan 40, to ya ba da miliyan 1 kawai, ya riƙe miliyan 39. To kaga abu ne wanda idan mutum ba ya dage ba, ba zai iya ba, saboda shaidan zai hana ka iya fitar da zakka ka bayar. Ba wai ma na kyauta ba, a zakkan ma sai hana ka yi, wanda kuma Allah ya wajabta maka. Yanda aka ce ka yi sallah, to haka fa zakka take. Yadda aka ce dole ka yi sallah, to kuma zakka ma dole ne ka yi ta. Idan ka ƙi, kamar mutum ne ya ce ba zai sallah ba samsam, ko ya ce ba zai azumi ba samsam. To kaga wanda ya ce ba zai sallah ba samsam ko ba zai azumi ba, kaga ai kama akwai ganganci cikin lamarin. To saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce, walillahi mirasu samawati wal ard. Gado, mallaka, iko na abin da ke cikin samai da kasai kayan Allah ne wannan. Saboda haka wallahu bima ta'maluna khabir. Allah mai bada labari ne game da abin da kuke aikatawa, wato duk abin da kuke yi ya sani, kuma zai ba ku labari ranar kiyama.
Allah is aware of whatever you are doing, and Allah will reward you accordingly in the hereafter. He will give you what you deserve of. So for that, submit yourself to the willing of Allah subhanahu wa ta'ala so that you will have peace in both lives. You will live peacefully here, enjoy your life comfortably, and also in the hereafter, you won't be in trouble because Allah subhanahu wa ta'ala will free you on the day of judgment. So that is why continuously the glorious Quran is reminding us. It is serving as a reminder. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين أو وذكر إنما أنت مذكر, something like that. To saboda haka muna gode masa maɗaukin sarki da ya bamu wannan dama. Na'am.
لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
Allah maɗaukin sarki ya ce, laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ji maganan waɗannan da suka ce Allah matalauci ne, su ne mawadata. Kai, ka san an yi 'yan ta'adda da fa, an yi 'yan ganganci fa da, an yi asalin kafirai fa da, wanda wato ba su shakka wajen faɗin magana, ko da yake a kowane zamani akwai irinsu. Sa'id bin Jubair ya ce daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya dada shi da su baki ɗaya, Allah ya dada su baki ɗaya, ya ce qala Abdullahi bin Abbas ya ce lamma nazala qawluhu ta'ala, yayin da aka saukar da man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai bawa Allah rance, fa yudha'ifahu ad'afan kathira, sai Allah ya ninka masa so da yawa. Wa zai ba Allah rance sai ya ninka mashi da yawa? Sai Yahudawa suka ce, ya Muhammad, qalat al-yahud ya Muhammad, suka ce ya Muhammad, iftaqara rabbuk fasala ibadahu al-qard. Yanzu ubangijinka har ya kai talauci, ya talauce har ya kai ga yana roƙon bayansa rance. Yanzu ubangijinka ashe talaka ne ma, ashe ubangijinka ma ya talauce, abin da yake da shi ya kare, har yana neman bayinsa su taimaka mishi da bashi da rance. Fa'anzalallahu laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun. Sai aka saukar da wannan aya. Saboda wannan abin da suka faɗa, sai Allah ya turo mala'ika ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Ka ce musu Allah ya ji maganan waɗanda suka ce Allah talaka ne, su ne mawadata. To yana jin su, ya ji lokacin da suke wannan gulman, a gaya musu ya ji. Idan ka zo ka kwafsa shirme aka ce maka Allah ya ji, me ake nufi kenan? Yana jiran ka kenan fa da azabar shi. Saboda haka sai ce sun ce inna Allah faqirun wa nahnu aghniya, Allah matalauci ne, mu kuma mawadata ne. Sanaktubu ma qalu, to da sannu za mu rubuta abin da suka faɗa.
Ma'ana, za mu ba su sakamakon abin da suka faɗa kenan. We shall give them the reward of their utterances, the deserving penalty. That's the meaning. Allah will punish them for that. They are abusing Allah subhanahu wa ta'ala by attributing poverty to Allah subhanahu wa ta'ala, jesting, saying that Allah subhanahu wa ta'ala is looking for assistance from his servants, playing with the mind of the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah said, "Sanaktubu ma qalu." We shall jot down their utterances. We are going to write down their utterances. This shows that Allah subhanahu wa ta'ala will give them a deserving reward, which will be a penalty and also a punishment. Saboda haka Allah ya ce wa qatlahumul anbiya'a bighairi haqqin. Bayan wannan laifin kuma suna kashe annabawa ba tare da wani dalili ba na shari'a, ba tare da wani izini ba daga Allah. They used to kill the messengers of Allah or apostles and prophets of Allah unjustly, without any justification or any reason behind their evil acts. So Allah says He's aware of what they are doing, and there will be a reward for each and every act of them. Anything they are doing, Allah subhanahu wa ta'ala will pay them back. وَنَقُولُ ذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ. And at the end, Allah subhanahu wa ta'ala will make them to suffer in hellfire. Allah will say, "Test you the punishment of the raging fire." Ubangiji subhanahu wa ta'ala ƙarshe zai ce ku ɗanɗani azaba mai babbakawa, wato azabar gobara kenan. Ku ɗanɗani azaba mai tsanani. Allah ya ce mun musu tattalin azaba mai tsanani. Ran kiyama za mu ce musu ku ɗanɗani azaba mai raɗaɗi ko mai tsanani ko mai tada hankali ko kuma azabar gobara, wato wuta mai tashi tana hauhawa. Wannan ganin wannan aya kanta za mu tsaya insha Allah. A nan za mu tsaya insha Allah. Muka zo sai mu ɗan ƙara sharhi akan wannan magana, sannan kuma sai mu ci gaba. Muna neman taimakon Allah Maɗaukakin Sarki ya rufa mana asiri, ya datar da mu, ya sa mu zamanto cikin masu dacewa da cin nasara da imani tabbatacce tsarkakakke, ya kare mu daga aikata miyagun ayyuka, ya kare mu daga dukkan abin da zai sa mu zamanto Allah ya fushi da mu. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna, fa'fu anna. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Bukatun mu na alkhairi Allah ya biya mana, damuwoyin mu Allah ya yaye mana, marasa lafiya ma Allah ba su lafiya, mamatan ma Allah ya ji kansu. Shugabanni Allah ya ba su ikon yin adalci da tausayi, Allah ya yi musu jagoranci, ya sa kar su bi wato miyagun shawarwari. Allah ya rufa mana asiri baki ɗaya. Allah ya zauna mana da ƙasa lafiya. Allah ya mana maganin dukkan matsaloli da fitintunu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم لا يأتي بالحسنة إلا أنت ولا يدفع السيئات إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بالله.